A hukumance, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta siyi ɗan wasa Enzo Fernandez mai shekaru 22 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a kan farashin da ya kai Euro miliyan 120. Bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta siyi Enzo Fernandez, ɗan wasan da ya rattaba hannu kan yarjejeniya har zuwa Yunin shekarar 2031. Ɗan wasan ya kasance ɗan wasa mafi daraja da aka siya a gasar Premier League. Jerin 'yan wasa biyar da aka siya mafi tsada a tarihin gasar Premier League. Na biyar ɗin shine Antony, ɗan wasan da Manchester United ta siya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax akan euro miliyan 95. Ɗan wasa na huɗu shine Paul Pogba, ɗan wasan da Manchester United ta siya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan euro miliyan 105. Ɗan wasa Romelu Lukaku shine na uku, ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta siya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan akan euro miliyan 113. Ɗan wasa na biyu shine Jack Grealish, ɗan wasan da Manchester City ta siya daga Aston Villa akan euro miliyan 117. Ɗan wasa mafi daraja da aka siya gasar Premier League shine Enzo Fernandez, wanda Chelsea ta siya daga Benfica akan euro miliyan 120. A nan ma dai a hukumance, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ta siyi ɗan wasa Paul Onuachu akan farashin da ya kai euro miliyan 20 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Genk. Ɗan wasan na Najeriya ya sanya hannu kan kwantiragin har zuwa watan Yunin shekarar 2026. A wata 'yar gajeriyar tattaunawa da aka yi da shi, ɗan wasan baya Jules Kounde ya bayyana cewa lokacin da ya ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana son siyansa, bai ɗauki minti ɗaya ba ya amince da tayin. Kounde ya ƙara da cewa yana son ƙungiyar da salon wasan da Xavi ke aiwatarwa. A nan ma dai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana cewa 'yan wasansa guda biyu, David Alaba da Aurelien Tchouameni, za su dawo daga jinyar raunin da suka sha fama da shi a wasan da ƙungiyar ta Real Madrid za ta fafata na gaba. A hukumance, hukumar LFP ta ƙi amincewa da roƙon PSG ta sanya hannu tare da ɗan wasa Hakimi Ziyech. An rufe fayil ɗin, ɗan Moroccan zai koma ya zauna a Chelsea, an kuma yi watsi da ƙarar, in ji RMC Sport. Babu damar Hakimi Ziyech ya koma PSG a matsayin aro a yanzu. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sanya hannu kan ɗan wasan ƙasar Argentina Lucas Roman mai shekaru 18 a kasuwar musayan 'yan wasan watan Janairun da muka yi bankwana da ita. Kuma tuni ɗan wasan ya ɗauki horo da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a karon farko. Ɗan wasan ya sanya hannu kan kwantiragi har zuwa watan Yunin shekarar 2026 tare da batun sakinsa akan euro miliyan 400. A nan kuma a hukumance, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta ɗauki mai tsaron raga Keylor Navas, wanda ya lashe gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai guda uku, a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa tsohon ɗan wasan tsakiyar Barcelona da Arsenal Denis Suarez ya koma Espanyol a matsayin aro na watanni 6. Zai buga sauran wasannin da suka rage na kakar wasa ta bana a Espanyol, wanda ya ƙulla yarjejeniya har zuwa ranar 30 ga watan Yuni bayan ya cimma yarjejeniya da Celta Vigo a matsayin aro. An kuma bayyana cewa daga ranar 1 ga watan Yuni, Denis Suarez zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Villarreal. A nan kuma, tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta fara shirin tunkarar kakar wasa mai zuwa. Ƙungiyar ta Pep Guardiola na son ƙara ƙarfin 'yan wasan tsakiyarta, kuma ɗan wasan Leicester City James Maddison ne kan gaba a jerin 'yan wasan da take zawarci. Manchester City za ta yi ƙoƙarin siyan ɗan wasan tsakiyar saboda makomar Gundogan da Bernardo Silva ba ta da tabbas yayin da ƙungiyoyi da yawa ke kai musu hari, in ji Daily Mail.